Imam Nawawi ya ce an Abi Malikin al-Harith bin Asim al-Ash'ari, an karɓo daga Abi Malik. Wannan shi ake ce ma alkunya, kuma ya sha wuce mu. Watan sahabbai mafi yawan suna da kunya, akwai wanda ba su da kunya, amma mafi yawan suna da alkunya wanda ake cewa baban wane ko maman wane. Mun sha bayanin cewa wannan al'ada ce ta ƙwarai, al'ada ce mai kyawu. Sunan wannan sahabin Al-Harith bin Asim al-Ash'ari. Da yawan kila ba su taɓa jin wannan sunan ba. An fi sahabbai da aka sani sun fi shahara da asharatul mubashshiruna bil janna da wasu masu yawan rawaito hadisi wanda ba su ciki, irin Abu Huraira, irin Ibn Mas'ud, irin Ibn Umar, irin Ibn Abbas da sauransu. Wannan sahabin suna ne Harithu. Don haka mutane akwai da yawa da muka gani sunan mutum Harithu, Harithu. An ce Harithu yana da asali, su ce ai sunan wani sahabi ne, kunya ce Abi Malik. Imamu Nawawi ya kawo hadisi ne cikin Arba'un Hadis, kuma wuce nan ma Imam Muslim ya hisan mai hadisi. Suna ne Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari. Al-Ash'ari wata kabila ce daga na Abu Musa Al-Ash'ari. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce at-tahuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne. Watan tsafta rabin imani ne. In kace tsarki ya ƙunshi tsafta, ya ƙunshi tsarki na alwala, tsarki na wankan janaba, tsarki na wankan haila, ya ƙunshi tsarki na a tsaftace waje. Addinin musulunci addinin tsafta ne. Don haka at-tahuru tsafta, at-tahuru tsarki. Duk abin da zai tafiyar da najasa, ya tafiyar da ƙazanta, ana ce mai at-tahur. Don haka tsarki rabin addini ne, rabin imani ne, wani yanki ne mai girma na imani. Saboda me? Saboda sai da tsarki ake ibada. Ibada babu tsarki ba a sallah, babu tsarki ba a azumi, tsarkin haila kenan da tsarkin nifasi. Babu tsarki na janaba ana iya ɗaukar azumi, amma dai ba ana haila ba da tsarki ba iya ɗaukar azumi, ana nifasi ba iya ɗaukar azumi. Sai da tsarki ake aikin hajji. In mutum ya mace ta je tana haila, sai a ce ta dakatar da ɗawafin ɗakin Allah sai ta gama, sai ta samu tsarki. Wato ko ina ana son tsarki. Don haka tsarki kamar yadda faɗi na tsafta da na tsarkakewa daga najasa, duk abin da ake so ne. Don haka ko da yaushe ka zama kana cikin tsarki, ko da yaushe kana cikin tsarki, to ka kammala 50% na addini. Shaɗrul iman, rabin imani ne. Sai annabi ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan, cewa alhamdulillahi tana cika ma'auni ranar alkiyama. Musa ranar alkiyama za a auna ayyuka, ana son kowa a ga ayyuka ne, wanda ayyuka ne na ƙwarai suka rinjaye miyagun ayyuka ya samu babban rabo, wanda kuma ya samu akasin haka ya halaka. To mika sa a cika ma'aunin ranar alkiyama? Yawan alhamdulillah. Don haka musaba da alhamdulillah, alhamdulillah, duk inda ka zamna ambaton Allah, alhamdulillah, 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 sai kasance ranar alkiyama mizanin ka, abin awon ka zai cika. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ardi, cewa subhanallahi walhamdulillahi suna cika ko tana cika. Wato wanda ya rawaito hadisin yayi shakka, shin annabi cewa ya tamla'ani ko cewa ya tamla'u? Don haka saboda yayi shakka sai ya kawo su guda biyu, yace kai zan tamla'u aka ce, nace tamla'ani. Watan tamla'u tana cika, tamla'ani su biyu suna cikawa. Ya an ce walhamdulillahi wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, da subhanallahi da alhamdulillahi su biyu suna cika. In kuma an ce wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u, an ɗauki subhanallahi walhamdulillahi abu ɗaya ne, subhanallahi walhamdulillahi tana cika. Don haka ɗaya aka faɗi, sai ya shakka sai ya kawo su duka biyu. Tamla'u ma bayna sama'i wal ardi, tana cika abin da tsakanin sama da ƙasa, abin da tsakanin ƙasa da sama. Kaga falalar zikiri, shi babu abin da ya kai falala ambaton Allah da yawan samar da lada da sauƙi, da kuma abin da shaiɗan ke jaye hankalin mutane. Shaiɗan yana jaye hankalin mutane daga ambaton Allah, shi kuma ambaton Allah ya fi komai falala, ya fi komai lada, kuma ya fi komai sauƙi, amma shaiɗan ba zai bari kai ba. Don haka ga dinga subhanallahi walhamdulillahi, in kai tana cika tsakanin sama da ƙasa da lada. Wani irin lada ne wannan? Kaga lada ne mai yawa wanda kowane mu yake buƙatar ya samu domin mu samu tsira ranar gobe kiyama, domin mu samu ayyukan mu su yi daidai, domin mu samu su kakkare mu da zunubai. Don haka annabi ya ce walhamdulillah wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bainas sama'i wal ardi. Subhanallahi walhamdulillahi su biyu suna cika abin da a tsakanin sama da ƙasa. Kaga subhanallahi kore ma Allah aibi ne. Wato subhanallahi tsarki ya tabbatar ma Allah a ce yana da ɗa. Subhanallahi tsarki ya tabbatar ma Allah a ce yana da mata. Subhanallahi tsarki ya tabbatar ma Allah a ce yana da wata tawaya.
Subhanallahi, tsarki ya tabbata ma Allah. An ce subhanallahi, ana tsarkake ai ma'anar subhanallahi tsarkake Allah da duk wani aibi, duk wani abu da wani zai jingina ma wani, zai jingina ma Allah na aibi. To da mi ake tsarkake? Da kace subhanallahi, ai Allah ya tsarkaku daga wannan. Don shi ko ga shirka ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Allah ya tsarkaku, Allah ya ɗaukaku daga abin da suke haɗa shi da shi wajen bauta. Don haka subhanallah tana tsarkake Allah ne. Walhamdulillah kuma a tabbatar ma Allah farilla ne cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Don haka wanda ce subhanallahi walhamdulillah lokaci ɗaya, ya kore ma Allah siffofin da ba su dace ba, ya tabbatar mai siffar da ta dace. Kamar ya cewa subhanallahi, Allah ya tsarkaku ga duk abin da ake jingina mai wanda bai dace da shi ba. A ce Allah yana da ɗa, subhanallahi, wannan magana ta yi muni. A ce Allah yana da mata, wannan magana ta yi muni. A ce Allah yana mantuwa, wannan magana ta yi muni. A ce akwai wani wanda ya kai Allah, wannan magana ta yi muni. Ka tsarkake shi. In ka ce alhamdulillahi kuma, ka tabbatar mai siffa ta falala, ka tabbatar mai siffa, ka tabbatar mai siffa ta falala. Sai annabi ya ce wassalatu nurun, sallah haske ce. Watan sallah haske a kabari, haske a rayuwarka, haske a barzahu, haske a ranar gobe kiyama. In kana sallah to lamarinka zai yi haske, lamarinka zai haskaku. In kana sallah fuskarka ta yi haske, duk abin da ka sa gaba ya yi haske. Don haka mu yi sallah, mu kiyaye ta, mu yi ta daidai yadda ya kamata. Sai annabi ya ce wassalatu nurun, sallah haske ne. Amun, kowane irin haske. Bai ce as-salatu an-nuru ba, sai kasance mubtada wa khabar, kuma kowane ya zo da ma'arifa, sai kasance hasar, wani haske ne musamman, sai bar shi na kira. Wassalatu nurun, sallah haske ce mutlaqan, wata haske ce a duniya, haske ce a lahira, haske ce a duk inda ka sa gabanka, sallah haske ce. Don Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salati, ku nemi Allah taimako da as-sabr, haƙuri, da kuma sallah. Annabi ya ce was sadaqatu burhanun, sadaka dalili ce mai nuna cewa kana da imani. Sadaka dalili ce akan kana da imani. Duk wanda kaga yana yawan sadaka to alamun yana da imani. Ana ce masa sadaka sadaka li'annaha tadullu ala sidqil iman, tana nuna gaskiyar imani. Kamar yadda Allah ya ce wa uhdiratil anfusush shuh, an samu rayuka rowa, kowa yana jin zafin ya cire ya bayar. To in ka danne duk son dukiyar da ɗan adam ke yi, ya ɗauka ya bai, to yana nuna ya yadda ranar lahira akwai sakamako. Shine was sadaqatu burhanun. Sadaka in ka ga mutum yana yin ta to dalili ne na cewa yana da imani. Sadaka babban dalili ce da ke yana da imani. Don haka yanzu ba in ka ga wani yana yi ba, kai ka dinga sadaka domin yanzu dalili akan kana da imani. Sai annabi ya ce was sabru diya'un, haƙuri haske ne. Mun ce as-salatu nurun, sannan was sabru diya'un. Me bambanci? Mun ce sallah haƙuri haske ce, kuma yanzu ga haƙuri haske ne. Amma was salatu sai annabi ya ce nurun, haske ce, nurun haske. Don haka haske kawai wanda bai da zafi shi ake ce ma an-nur. In ka ji an ce nur to haske ne wanda baya zafi. Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sama da ƙasa. Da Allah komai ya haskaku, amma komai ba zafi yake yi ba. Amma diya'un shine hasken rana. Alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran, wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran. Allah ce shi ya sanya rana ta kasance diya'un. Don haka diya'un shine haske mai kuna. Haƙuri haske ne, amma wani haske haske mai ƙuna. In ka ji an ce ka yi haƙuri to ran kana ƙuna ne. In ka ji an ce ka yi haƙuri kana cutuwa ne. Don haka ka yi tsammanin cewa haƙuri shine kawai kana zaune kana shan shayi ana dariya ana ta a duniya sai haƙuri, ba haka ake nufi ba. Ana nufin haƙuri radda ɗanka ya rasu, wannan zafin da kake ji ka yi haƙuri, ka san daga Allah ne, kakka faɗi mugunyan magana. Radda matarka ta rasu, radda mijinki ya rasu, radda mahaifinka ya rasu, radda dukiyarka ta ƙone aka yi gobara, radda ka rasa wani abu babba da kake so, in ka yi haƙuri abin na ƙunarka, radda wani ya gaya ma wata baƙan magana, to irin wannan kana jin zafi, to wannan shine haƙuri. Don haka ke an ce ke haƙuri gidan mijinki, ba yana kawo ice cream ana sha ana wasa da dariya ana throw pillows ana kaza, ba shi ake nufi haƙuri ba. Radda mijinki zai gaya miki wata magana mai zafi sai kin yi hawaye, sai a ce ai rayuwa aure rayuwa haƙuri ce, to an kawo wure na ke nufi haƙuri. Lokacin da matarka za ta gaya maka wani abu da bai dace ba, ka ji ka hasala, to lokacin haƙuri ba lokacin da ta dafa abinci, ta yi fruit salad, ta yi komai ta kawo maka, ta yi kwalliya, ba lokacin ka ne wai ka yi haƙuri ba, ba lokacin ba ne. Ba lokacin haƙuri. Wasabru diya'un, haƙuri zafin rana ne.
Sai ana ƙunarka, amma kuma kai kuma lamarinka zai yi haske. Malamai kamar yadda muka ce sun kasa haƙuri kashi uku. Akwai as-sabru ala ta'a, yin haƙuri wajen yin sallah. Da asuba ka tashi babu daɗi, ka tashi cikin sauran mutane na bacci ka je ka yi sallah. Da tsakar dare ka tashi ka yi sallah, duk wannan haske ne saboda ka yi haƙuri akan ɗa'a Allah. Ka kame kana son ka saba ma Allah, ga wasu kuɗi an kawo, ga wani haramun, ga wata dukiya haramun, kowa yana so, ka yi haƙuri ka kame kanka. As-sabru anil ma'siya kenan, kamewa daga sabon Allah, haƙuri na biyu kenan. Haƙuri na uku, as-sabru alal qada'i wal qadar. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya ƙaddaro, abin da Allah ya ƙaddaro na musibu, abin da Allah ya ƙaddaro na kaza, duk ka yi haƙuri da shi. Wannan shi ma ana ce mai haƙuri, kuma shine babban ma. Don haka wasabru diya'un, haƙuri haske ne, amma hasken rana mai ƙuna, sai ka wahala kake iya samun fa'ida ta yi. Wal qur'anu hujjatun laka wa alayka, qur'ani hujja ce gare ka ko akan ka. Kullum ana karantawa, kullum kana ji, kana inda musulmi suke, kana karantawa, ana karanta ma, ana ma wa'azi, ana karantawa a Ramadana, ana maka tafsiri kana ji. Ya an je lahira ko dai hujja ne gare ka, ya Allah, wannan Qur'ani da ake karantawa mun so shi, mun ji abin da aka faɗi, mun saurari malamai sun gaya muna, mun yi aiki da shi. Ko ni wallahi ban taba zuwa wajen tafsiri ba, na kau da kai, ban taba ji abin da yake ba, ya zan hujja akan ka ranar alkiyama. Ko kuma a'a, na jiya na ki aiki da shi, shi ma ya zan hujja akan ka ranar alkiyama. Na ko dai Qur'ani ya zan hujja gare ka, watan ka karanta shi, ka yi aiki da shi, abin da ya halasta ka halasta, abin da ya haramta ka haramta, ko ya kasance ka kau da kai. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Allah zai kai karar wasu mutane inda Allah ranar alkiyama ya ce Allah ga sunan ba su karanta Qur'ani, sun samu kansu shamaki da Qur'ani, babu ruwansu da shi. To ya zama hujjatun alaika, Qur'ani hujja ne akan ka. Ga ya cikin Qur'ani an faɗi da zakai ranar alkiyama, kuma ga ya auku an hujjance ka. Ko kuma a kaje kana saurare kuma ka ki aiki da shi. Haka wa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. In ka sani baka yi aiki, in baka sani ba musiba ce, in ka sani baka yi aiki da shi ba musibar ta fi girma. Don haka mu koyi Qur'ani, mu saurara, da wanda bai sani ba da wanda ya sani bai aiki ba duk ba su tsira, sai dai wanda ya sani kuma ya aiki da shi. Sai annabi ya ce kullun nasi yagdu, dukkanin mutane suna wayuwar gari su fita wajen su fita da su yi sauko su fita wajen nema, wani yayi kasuwa, wani yayi gona, wani yayi wajen aiki, wani yayi makaranta. Sai annabi ya ce fa ba'i'un nafsahu, dukkanin su za su je sai da kansu ne, za su je neman abinci, neman lahira. Ko dai wajen neman abincin nan ka sai da lahirarka, ko kuma ka samu abinci ka samu lahira, ko kuma ka haƙura da duniya ka samu lahira. Fa mu'tiquha, cikin su akwai wanda zai yanta rai ne daga wuta. Ya fita tun da safe, ya fita kasuwa yayi, ofis yayi, wajen gona yayi, ina yayi, amma da ya je yayi abin da zai sa ya shiga aljanna. Wani a kasuwa, a cikin shago, saboda yake kiyaye gaskiya, yadda yake baya zalunta al'umma, na aljanna ce take. Wani a ofis, a wurin aiki, wata badakala da za a yi a cuci al'umma ya danne, ya hana, ya ga kwaɗai kwata-kwata, yana da kwaɗai, ya ga abin kwaɗai amma ya kame kai ne, na aljanna ce take. Don haka fa mu'tiquha, wani zai ya yanta kai ne da ya fita, au mubiquha, ko kuma mai halakar da kai ne. Wani ya tafi akan wani abu na duniya ɗan kaɗan sai ya sai da addini ne, ya sai da rayuwa ta, ya sai da komai, a sace dukiyar mutane, a ha'inci mutane, a ƙara ma nono ruwa, a sau a made in China a ce made in Japan ne, a bada wanda yake yayi expiring akan wanda bai yi expiring ba, a yi abubuwa dai, a canza kwali, a canza kaza, mutum ya halaka kai ne. Ya yi sauko zuwa kasuwa ya halaka kai ne, ya yi sauko zuwa ofis an cuci mutane ya halaka kai ne, ya yi sauko zuwa gona ya halaka kai ne. Wani kuma ya yi sauko zuwa gona, fa mu'tiquha, ya yanta kai ne daga wuta, saboda wannan aikin da ya yi gona rannan da kiyaye gaskiya da kaza da kaza da ya yi, Allah ya yi mai alƙawarin aljanna, ya yanta shi daga wuta. Ya shuka ya fito tsuntsu ya ci, ya shuka ya fito ƙwaro ya ci, ya shuka ya fito ya yi sadaka. Saboda kasuwa da ya je ya tsare amana, ya tsare gaskiya, ya yi sanadiyar aljanna ta yi. Saboda ofis da ya je ya tabbata an wa mutane nagartaccen aiki, ya yi sanadiyar aljanna ta, ya yanta shi daga wuta. Haka kowane mu yana wayuwar gari ya fita wajen sai da kai ne ya yi, ko dai ya yanta kwan ko kuma ya halaka ta zuwa wuta. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Don haka zan koma maimaita shi da sauri sai mu shiga hadisi na gaba. Ana bi Asim, wannan mun ce shi ake cewa alkunya, sunan shi Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari. Qala, ya ce ya Rasulullahi, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce at-tahuru shatrul iman, Tsarki yankin imani ne ko rabin imani ne. Mun yi bayanin muhimmancin tsarki. Ko da yaushe zan kana da alwala kadai. Annabi ya ce la yuhafizu ala alwudu'i illa mu'min. Babu mai kiyayewa daga buyayen alwala sai mumini. Kai ko da yaushe kana da tsafta shi ma alamar imani ne. Annabi ya ce tahhiru afniyatakum fa innal Yahuda la tutahhiru afniyataha. Ku dinga share, kuna tsarkake bakin gidanku. Kaza tsarki da ake nufi ba nan najasa ba dai, a'a, share bakin gida. Yanzu gidanka ka a gane kullun jibji, kullun aga kana share gidanka. Annabi ya ce ku dinga share bakin gidanku, ya ce saboda Yahuda ba su share bakin gidansu. Wata addinin mu sai ya ce tahiru, sai ya ce at-tahuru. Tsafta ana ce mata tsarki, sannan kuma ana ce mata tsafta, ana ce mata at-tahur, sannan kuma tsarki ana ce mai at-tahur. Ya zan babu kazanta wurin ana ce mai tahir, ya zan babu najasa ana ce mai tahir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Wata hadisi ya gaya mana abubuwa masu falala ne. Alhamdulillahi tana cika ma'auni. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bainas sama'i wal ardi. Cewa subhanallahi walhamdulillahi su biyu suna cika abin da tsakanin sama da ƙasa saboda yawan ladar da ake samu. Wassalatu nurun, sallah haske ce. Wasadaqatu burhanun, sadaka dalili ne da ke nuna kana da imani. Wasabru diya'un, haƙuri hasken rana ne mai ƙuna ne. Duk ka ji an cewa ne eh haƙuri, to an ɓata ma, an yi ma ba daidai ba, rai ya ɓaci. Don sai annabi ya ce diya'un, diya'un shine hasken rana, ga zafi amma kuma ga haskakawa. Wal qur'anu hujjatul laka wa alayka. Qur'anin nan da ka ji ana karatu ko da yaushe, kana wucewa makarantar unguwarku, kana wucewa islamiyyarku, kana ji a Ramadana ana tafsiri, kana ji sati sati ana karantawa ana tafsiri, kana jin mallamai na wa'azi, wallahi gara ma ka saurara, saboda hujjatul laka zai hujja ne gare ka cewa Allah na saurara, a ce ka samu lada. Ya Allah na yi aiki da abin da aka faɗi, a ce ka samu lada. Au alaika, ko kuma hujja a kanka, ban saurara ba Allah, ban ma karanta ba, sai a ce to kaga ya zan hujja a kanka domin an saukar da shi ne don a karanta, kai kuma ka ƙi karantawa, ko kuma na karanta in ban yi aiki ba, to kuma shi ma matsala ne, domin ana karantawa ne domin a yi aiki, ya zama hujja a kanka. Sai da ce kullun nasi yagdu, dukkanin mutane suna wayuwar gari, fa ba'i'un nafsahu, kowa ya tafi wajen sai da kai ne, fa mu'tiquha, cikin su akwai wanda zai yantukan, aw mubiquha, ko kuma wanda zai halaka ta. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi.